Baba Suda, Sarkin Labari.
Kullu nafsin aka ce za'iqatul mauti, in ji malamai cikin wata ayar Alƙur'ani mai girma.
كل نفس ذائقة الموت.
Kai da ka jin shirin na Baba Suda ka san a yau ana cikin alhinin mutuwa. Ko da dai bayan wannan ɗin ma, a hannu guda mutuwar ta ritsa da wasu tarin fasinjoji sama da 20 a can jihar Jigawa, kuma su ma duk ajiyan dai. To amma fa sai dai bayan abin da ishafi al'amarin mutuwar duk da ana cikin alhini, Baba Sudan bai taho haka ba, ya yo guzurin wasu ‘yan rahotannin na al'amuran duniya tun da dai idan an iza waƙa sai kuma ai iza ƙafa, kuma daga cikinsu akwai abin da ishafi janye yajin aikin ma'aikatan kotu da za a koma a Litinin mai kamawa, a hannu guda kuma. Masu kasa magungunan Bature a bakin bata gidan Barau sun kai kansu gaban babba babba ɗan agundi wai ga marasa kyan sun waro.
Muka karɓo magunguna waɗanda lokacin su ya ƙare da hannunmu, alal aƙalla waɗannan magunguna sun kai aƙalla wajen 600,000.
Anya kuwa ba tsoron gudun markaɗen ‘yan karota ba ne da sukan ba da gudunmawa wajen daƙile jabin magungunan idan buƙatar hakan ta taso? Majiya aka yi daga ƙarshe. Ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis duk da dai jiya mun huta dalilin rasuwa. Rasuwar da ta matuƙar girgiza bayi, domin dai duk da cewa ana da masaniyar kullu nafsin za'iqatul mauti kowa ya ɗanɗani rai sai ya ɗanɗana mutuwa. To, amma fa sai dai ta zo a cikin alhini, domin dai a yammacin jiya Larabar, Allah Ubangiji ya karɓi rayuwar Hajiya Rakiya Ɗalhatu, ɗaya daga cikin matan alƙali Muhammad Ɗalhatu, bayan kuma an yi jana'izarta kamar yadda tsarin addinin Musulunci ya tanada, sai ga shi kan gari ya waye duk a daren jiya. Ita ma abokiyar zamanta Hajiya Fatima Ɗalhatu Allah Ubangiji ya karɓi abarsa, lamarin da ya matuƙar girgiza al'umma. To, amma da ke iyaye matan dattawa ne bayin Allah na gargari abokan zama na mutunci, kuma Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsu a rana ɗaya tsakanin ‘yan awoyi babu yawa. Ake musu kuma sa rai da rahamar Ubangiji za su zauna da ma'aiki a aljannatul Firdausi, sai zuciya ce sanyi, domin dai jikoki da ‘ya'yaye na waɗannan dattawan mata bayin Allah, iyalan marigayi alƙali Muhammad Ɗalhatu, sai suka ƙara dangana da yawaita yi musu addu'a. Domin dai daga cikin ‘ya'ya da jikoki da dama da bayin Allahn suka rasu suka bari, akwai Alhaji Ado Muhammad, shugaban hukumar daraktocin gungun gidajen Rediyo Freedom da Dala, da Alhaji Bashir Ɗalhatu wazirin Dutse, da Alhaji Mai Sudan Muhammad Tafidan Dutse, da ambasada Aminu Ɗalhatu, da Alhaji Shehu Ɗalhatu, da Alhaji Faruk Ɗalhatu, da Alhaji Wali Ɗalhatu, da kuma Alhaji Nasiru Muhammad, da Nebi Comrade Bashir Muhammad, har ma da Alhaji Abbas Ɗalhatu ‘'yan ɗakan Kano kuma manajan darakta na gungun gidajen Freedom Radio da Dala, sai kuma Alhaji Husaini Ɗalhatu, da Hajiya Aishatu Kilishi Ɗalhatu, da Hajiya Gaji Garba Galadanci.
Sai kuma Hajiya Gaji Muhammad. Dukkaninsu suna daga cikin ‘'ya'ya da jikokin marigayiya Fatima Ɗalhatu, da Allah ya karɓi rayuwarta tana da shekaru 95 a duniya, da kuma abokiyar zaman tata Hajiya Rakiya Ɗalhatu, da ita kuma Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarta tana da shekaru 85 a duniya. Don haka kafin tamu ta zo mu da muke a raye, muna addu'ar ya Allah Ubangiji ya kai rahama kabarinsu, har da ma shi kansa mai gidan nasu jagoran wannan zuri'a Alƙali Muhammad Dalhatu, da ma dukkanin al'ummar musulmi waɗanda suka rigaye mu, idan kuma tamu ta zo, Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani ya gafarta mana dukkanin zunubanmu. Mu sadu da Allah lami lafiya mu zauna da ma'aiki a aljannatul firdausi, Allah Ubangiji ya sa haka amin, kuma ba wai iya mu kaɗai ba, har da ku da kuke sauraronmu da ma dukkanin musulman da suke faɗin duniya. Allah Ubangiji ya amsa amin. Kuma labarin rasuwar alhinin da muke fatan ta zamo shahada ga magabatan namu shi ne jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To da yake dai duniyar tana da faɗi kuma al'ummar cikinta na da tarin yawa, haka ita ma mutuwar tana da babban aiki ta zagaya ko'ina ta ɗauke kowa kafin a tashi ƙiyama. Sai gashi ta saɓi zarce zuwa can wani babban titi da ke jihar Jigawa, ta kuma ritsa da wasu tarin fasinjoji da suke tafiya a mota, su da ma ba su yi jinyar ba. Kuma wani ikon Allahn duka dai ajiya Larabar da Baba Sudan ya hutu dalilin mutuwar, wataƙila ko shi ba rabon ya mutu a ranar. To, amma fa ba wai ya tsallake ba ne, ajalinsa ne bai zo ba. Ga dai jakada Abubakar Sabo da yadda al'amarin ya wakana a can jihar Jigawan.
Mummunan hatsarin mara kyan ji da gani ya faru ne a safiyar Laraban nan a garin Birnin Kudu kusa da gidan rediyo FM daura da gidan gonar tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Birnin Kudu da Buji, Honorable Faruku Adamu Aliyu. Hatsarin dai ya faru ne sakamakon taho mu gama da wasu motocin bas guda biyu suka yi. Nan take kuma sama da mutane 20 suka rasu biyo bayan ƙonewa da suka yi ƙurmus. An dai tsammata cewa ɗaya daga cikin motocin ta ɗauko wasu 'yan biki ne daga garin Bulungu na ƙaramar hukumar Kafin Hausa a jihar Jigawan. Kan haka ne muka tuntuɓi wani mazaunin garin, Muktar Shu'aibu, ta wayar salula.
To a nan kan wata kwana abin ya faru, motar da mota suka haɗu, ita wannan homa da homa ɗin suka kama dai da wuta. Direba ɗaya ne kawai na cikin ɗaya motar shine bai ƙone ba. Ya karye a cinya, sauran kuwa duk ba wanda ya rayu. Aƙalla mutanen da suka rasa rayukansu aƙalla ina ga za su kai wajen 28 ko zuwa 30.
Ko a ƙarshen makon da ya gabata, irin wannan mummunan hatsari ya faru a kan titin Zaria wanda kuma ya ritsa da wasu matasa 'yan unguwar Sani Mai Nage da ke nan jihar Kano bayan sun dawo daga ɗaurin aure. Shi ma kuma ya yi sanadiyar rasuwar mutane 17. Haka dai irin wannan mummunan hatsari ya faru a garin Bidda na jihar Naija, inda aka tsammaci sama da mutane 60 sun rasu a cikin sama da mutane 300 da wata babban motar ɗaukan kaya ta ɗebo su bayan sun gama cin kasuwar da yi suka nufi kuma hanyar su ta zuwa Ikko ta jihar Legas. Kasancewar mafi akasarinsu 'yan jihar Katsina ne ya sa muka tuntuɓi ɗaya daga cikin waɗanda abin ya faru a kan 'yan uwansu mai suna Malam Hassan Isa.
Sun tashi daga dai kuma akan hanyar su ta zuwa bayan kwana ɗaya da tafiyar su Allah ya kawo ibtila'in hadari, suka yi hadarin mota, amma shi bai rasu ba dai, ya ji ciwo sosai. A gaskiya asar rayu ta kai wurin mutum 60 da wurin shida haka. Gaskiya mota ana ikirarin gaskiya sun kai wurin kusan mutum 300 saboda akwai 'yan okada sosai da aka zuba.
Shin ko me ke jawo yawaitar faruwar irin wannan mummunan hatsari, musamman yadda a kusa a kusan nan ya ringa faruwa? Hakan ce ta sa muka yi taɓin alli Da mai magana da yawun hukumar kare faɗuwar haɗura a nan jihar Kano, Sufurtanda Route Commander Abdullahi Labaran.
Sama dan wannan lokacin abubuwa ne na takaici domin an rasa rayukan al'umma. A mafi yawanci abubuwan da ke kawo na abubuwan sakamakon ganganci da yawanci sakacin direbobi da rashin da gudun wuce sa'a, yawanci shine ke kawo irin hadarka. Yawanci direbobin nan za ga hadarkan duk da aka yi bayani za ga yana shafar motocin haya irin su Homa Bus nan Toyota, wanda su suka fi ɗiban mutane da yawa kuma suka fi gudu. Za ga mutane sun shigo kamar na Jigawa nan, za ga akan kwana ne, ga kwana kuma sun shigo ga cikin gudu suka haɗu.
Ba kuma mu tsaya a nan ba, sai da muka dangana da malamai magada annabawa, muka kuma zanta da ɗaya daga cikin malaman a nan jihar Kano, wanda limamin masallacin Juma'a ne na kwanan Kuntau, wato Malam Bakir Kabir Khalil Kofa Kwaru.
Idan fasadi yayi yawa a duniya, ma'ana zunubai suka yi yawa a duniya, babu tausayi, ga ɗaukar rai babu ƙaƙƙautawa, ga ƙwace, ga fashi da makami, ga fyaɗe, ga zina, ga luwa, ga abubuwa nan da dama waɗanda duk Allah zai iya jarraba mu. A ɗauke ruwa, a zama ana mutuwa kwatsam kamar irin wannan ta hatsari ɗin. Shugabanni da kuma mutane abin da ya kamata su yi ne a koma ga Allah.
Allah ya ji kan musulmi, su kuma waɗanda suka jikita Allah ya tashi kafaɗu, ya tsere faruwa hakan a gaba, mu ma kuma Allah ya kare mu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To, Abubakar, fatanmu dai ya Allah Ubangiji ya kai rahama ƙaburburan dukkanin waɗanda suka rasu, su kuma masu lalura Allah ya tashi kafaɗinsu. To, a nan kuma ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta ƙasa Jusun ne, da suka janye yajin aikin da suka jima suna dakawa a jiya, suka ce to a ranar Litinin mai kamawa za su koma aiki. Ƙungiyar dai ta tsindima yajin aikin ne bisa ƙorafin gwamnonin ƙasar nan, suna hana tsagin shari'a ‘yancin cin gashin kai, na yin tasarrufi da kuɗaɗensu kai tsaye kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Shugaban ƙungiyar a nan Kano, Comrade Muktar Rabi'u Lawan, a zantawarsu da jakada Yusuf Nadabo Ismail ta wayar tarho daga can Abuja jim kaɗan bayan janye yajin aikin, ya bayyana cewar hukumar ɗauka da kuma ladabtar da ma'aikatan shari'a NJC ce ta shiga tsakaninsu da gwamnonin bisa alkawarin da su gwamnonin suka ɗauka, na cewar nan da kwanaki 40 masu zuwa za a fara sanya kuɗin asusun tsagin shari'ar kai tsaye.
Abubuwa ne suka taso da yawa. Ko na farko dai gwamnoni sun riga sun sa hannu, kuma wancan alkawari da aka yi na kwana 45 abu ne wanda ake ganin bai fi kwana 29 ya rage nan gaba. Saboda haka hukumar ɗaukan ma'aikata ta ƙasa NJC ita ce ta ga cewar ya kamata ta shigo ciki, kuma ta shigo ciki ta karɓi maganar a hannunta. Saboda haka sakamakon ita ta karɓi maganar kuma mun yarda da abin da suka faɗa, muka ce to mun yarda, in ya so daga nan zuwa kwana 45 da aka ɗauka magana tana hannun NJC, su kuma sai mu ga ya za su yi da su.
To ciyaman, idan kwana 45 ɗin ya cika su gwamnoni ba su cika wannan alkawarin da suka ɗauka ba, menene kuma zai sake faruwa?
To sai mu bar su da NJC mu gani su kuma ya za su yi da su, tunda dama su suka ɗauki alkawari a ga su suka shigo magana suka ɗau alkawari da mu da su gaba ɗaya. Saboda haka in har ba su cika alkawari ba, to kaga mu kuma daga nan sai mu dawo mu ce to a magana da kuka yi da su gwamnoni gashi ba su cika ba, me abin yi? Saboda sai mu ga abin da kuma NJC za ta yi. Ita NJC ita ce take lura da ma'aikata gaba ɗaya a Najeriya. Kowa kowa a ƙarƙashin ta yake. Saboda haka in ta riga ta shigo ciki ba ka da abin za ka iya yi, dan ba za ka zo ka yi rigima da mutum biyu ba. Ka zo ka yi rigima da gwamnoni kuma ka zo ka yi da NJC, ba zai yiwu ba. Dole yasa muka cewar mu bar su da NJC mu ga abin da za su.
To, a nan kuma masu kasa magungunan bature ne a bakin bata gidan Barau, suka kai kansu gaban Baffa Babba Ɗan Agundi, da ke jagorantar hukumar kare haƙƙin mai siye da siyarwa CPC, suna masu cewa wai ga iya marasa kyan sun waro. Anya kuwa ba tsoron gudun markaɗen ‘yan karota ba ne da sukan taya hukumar aiki idan buƙatar hakan ta taso? Shugabansu Hamisu Garba Indabo ya ce wai su dai kawai haɗin kai suka bata.
Hakan ne ya saka muka yo yunkuri da hannunmu Muka karɓo magunguna waɗanda lokacin su ya ƙare da hannunmu, muka tattaro su muka kawo su domin ci gaban jihar Kano. Alal akalla waɗannan magunguna sun kai akalla wajen 600,000 ko ma fiye.
To mataimaki na musamman ga gwamna akan al'amuran karotar da babban yake jagoranta, Nasiru Usman Na'ibawa ya ce, tun da dai sun ce saboda haɗin kai ne, to aje saboda haɗin kan.
Kuma muna tabbatar musu da haɗin kanmu, kamar yadda suka ba mu haɗin kai, za mu yi aiki tare da su domin tabbatar da cewa Kano ana shan magunguna da abinci da lemuka waɗanda dokoki suka aminta da shi, kuma za mu haɗa kai da ku da hannu domin tabbatar an yaƙi irin masu sai da irin waɗannan abubuwan.
To can kuwa daga birnin tarayya Abuja, bila fadar shugaban ƙasa, an miƙa masa sabuwar waya ta hannu da aka fara ƙirƙira a Najeriya. A yayin zaman majalisar zartarwar ƙasar nan jiya Laraba a Abuja, Jakada Tijjani Adamu ya karo da wannan labari.
A zaman majalisar zartarsuwa na ranar Laraban nan ne dai, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mika hannunsa ya karɓi wayar salular mai suna ITF Mobile. Ministan masana'antu da kasuwanci da kuma zuba jari Adeniyi Adebayo ne ya mika shugaba Buhari wayar kafin fara zaman majalisar zartarsuwar a birnin tarayyar Abuja. Adebayo ya kuma shaida wa lamba ɗayan Najeriya cewa wayar salular tana ɗaya daga cikin wayoyi 12 da aka kera su samfarin Najeriya wanda aka fafare cikin wayoyin tare da ɗura musu na'urorin da aka kera su a ƙasar nan. Cibiyar ba da horo akan sana'o'in dogaro da kai wato ITF ita ce dai ta kera waɗannan wayoyi samfarin Najeriya a karo na farko, wadda take a ƙarƙashin ma'aikatar masana'antu da kasuwanci da kuma zuba jari wadda ta ƙaddamar da wayoyin. Tunda dai maganar wayoyin salula samfarin halo-halo 'yar kwalisa ake yi, muka tashi jakada Hassan Mahmud Ya'u domin jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna Kano, shin wai ko an yi ƙoƙari ko kuwa, tunda dai batun ci gaba aka samu.
Sunana Aminu Breka gidan maza. Ni akan ra'ayina na wannan batu, wannan wayar da aka samar, tsaro ya kamata gwamnati ta fara saman mana. A wayar da aka samo ci gaba ne, amma kuma tsaron dai ya fi dai wayar muhimmanci.
Ita a ganin ta hakan tana ganin kamar ya fito su kuma mutane yanzu abin da suka fi son, sun fi son sauƙin rayuwa.
A gaskiya dai ci gaba ne babba mako.
Daga muryoyin ra'ayin naku ne kuma muka garzaya zuwa shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano domin karanta muku wanda kuka rubuta a rubuce. Mu buɗe labulan sakonnin da Abdul Usman ya ce idan za a yi manyan wayoyi mu ma za mu yi watsi da na Turawa, mu ɗauki namu na gida domin ƙasar mu ta ci gaba. Shi kuwa Badi Suleiman inda ya ce to sai dai mu ce Allah ya sa hakan ya zama silar juyo da hankalin 'yan ƙasa zuwa ga kayan ƙasa Najeriya. Muna maraba da duk wata ci gaba da ƙasar nan za ta samu, in ji Jamila Danjuma. Shi ko Mubarak Awwal Bunkure ya ce to ai muna da matasa wanda za su iya kera jirgin sama, ballantana wata waya. Mu kuma dakata da saƙon Mariya Maliyu ta ce hakika wannan ci gaban da ya zo mana abun ayaba ne, fatan mu Allah ya sa shugaban ƙasa ne zai fara amfani da ita tare da sassauta kuɗinta a kuma inganta ta domin 'yan ƙasa su amfana. To fatan mu anan shine nan gaba mu ma mu ga mun yi adabo da kayan aro, domin kuwa kayan aro baya rufe katara. Tijjani Adamu, ba basuda.
To Tijjani, alasa shugaban ƙasa ya gwada kiran uwar gida da wannan waya tun da dai testin ake. Ko da dai shi kuma shugaban kasuwar Singa martani ya yi saboda ya ji masu gurasa ‘yan siyan fulawa sun yi zanga-zanga.
Sunana Auwalu Usaini, shugaban 'yan kasuwa na Singa ɓangaren Kasto. To ba laifin 'yan kasuwa ba ne, kai da zaka sa kuɗi a kamfani ka so kaya, idan kamfani suka ƙara dole kai ma ka ƙara. Tunda mutum ba zai so kaya ya faɗi ba. Kuma wannan abin ba su kaɗai ne suke cikin wannan yanayin ba, mu ma 'yan kasuwa a cikin muke, domin sau da yawa zaka so kayan wani lokacin ribar da ka ci ma sai ka haɗa da ita ka yi ƙari sannan ka sake so. Mu ci gaba da yin addu'a Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa a wannan ƙasa tamu.
To kafin mu ƙarƙare, ƙungiyar ɗaliban Najeriya reshen Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria sun karrama Alhaji Husainu Husnu Ɗanbale, har ma muka jiyo shugaban ƙungiyar.
Mutum ne wanda ɗalibai ko da ya yi buɗe guri an fara aiki, yakan ƙirƙiro wata hanya da ɗalibanmu ke samun sauƙi. In aka ɗan fara samun raɗaɗin rashin ruwa ko wani abu makamancin wannan, za su zo su samu ɗan sauƙi ta nan wajen. Sannan kuma har ma akwai ɗalibanmu wasu waɗanda ba wai suna da abin hannu bane ba sosai, sukan je gurin su ma ɗan ba su aiki su ɗan samu ɗan sauƙi, kuma karatun sai samu ci gaba.
Shi ma Alhaji Husainu Husnu Ɗanbalan ya yi nasa jawabin.
Muna ayyuka a cikin makarantar yau shekara 16 zuwa 17. To wasu sun zo sun same mu suna ɗalibai har suka gama, suka samu aiki, suka zama lecturers, wasu ma suka zama doctors. To tunda suka san yanayin aikinmu da yadda muke aiki da kuma mutane da muke ɗauka, a gaskiya yana burge su, don saboda in ka zo sa mu gaba ɗaya za ga dukan mu ne gaba ɗayan mu, wanda yake shekarun baya kafin mu shiga kwangila za ga duk yawanci ba mutanen mu ba ne suke harkokin.
To mai sauraro, shirin na wannan rana fa ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Tijjani Adamu baban Amna Aliyu Ali yana daga gefe. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da wassalamu alaikum tun da dai da ita muka fara, na bar ku lafiya.